ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Lahadi, muna ɗaya ga watan Sha'aban kenan ko, wanda shine wata na wato wata na takwas a lissafin watanni daga Al-Muharram, a shekarar hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam 1437. Yau muna ɗaya ga wannan wata na wato Sha'aban. Allah ya haɗa mu da alkhairin da ke cikinsa, wanda ya daidai da yau 8 ga watan 5 shekara ta 2016. Rana ce da muke karatun littafin da ya ƙunshi bayanin wato aƙidar Almahdi na gasken da kuma waɗanda suke ba na gasken ba. A wancan darasi da ya gabata mun tsaya ne akan bayani akan Khadir alaihi salam, shin yana da rai ko bai da rai? Abinda muka jiyo na dalilai da hujjoji shine Khadir dai ba shi da rai, ya yi wafati kamar yadda sauran wanda suka rigaye shi suka yi da wanda suka zo bayansa. Wannan shine magana ingantacciya da dalilai ingantattu. Inda za mu ɗora a yau, yau za mu yi darasi na 35 ko? To darasinmu na 35 ɓangare ne na biyu na magana shi Khadir alaihi salam. Dalilai al'adilla ala annal Khadir nabiyyun wa laysa waliyan fahas. Shi Khadir alaihi salam, dalilan da za su nuna mana cewa shi annabi ne ba wai waliyi ne kawai ba, a'a ya wuce matakin wali, annabi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. An gane da kyau, domin dama matsaloli ne guda biyu, shin yana da rai bai da rai, kuma shi annabi ne ko waliyi ne? To magana yana da rai bai da rai mun gama ta, cewa ba shi da rai, shi yasa a yau ba wani da zai bugi ƙirji ya ce Khadir ya zo mashi ya ce mai kaza da kaza, ko ya koya mashi kaza, ko ya ilmantar da shi wani ilimi na daban. An gane wannan. To sai magana cewa kamar yadda muka ce al'adilla ala anna al-Khadir nabiyyun wa laysa waliyan fahas. Shi dalilai da za su nuna mana cewa Khadir alaihi salam annabi ne ba wai wali ne kawai ba. Wa qad tasattara ba'd as-sufiyya wa ansarul mahdi as-sudani bi qissati Musa wal Khadir alaihi salam hatta za'amu anna al-Khadir hayyun abada dahar.
Abinda muka ce shine wato haƙiƙa wasu daga cikin sashin sufaye da kuma su Ansarul Mahadi na Sudan sun yi amfani da ƙisan nan ta Musa da Khadir alaihi salam, har suka riya cewa shi Khadir ɗin nan rayayye ne kuma rayuwa ta har abada, wato abadu dahar, rayuwar da zai ba magana sadda za a ce bai da rai, wato yana nan da ran shi har abada. Haka suka tafi akan wannan kisa. Kama sabaka bayanu zalika, kamar da bayanin wannan ya gabata, wa annahu yaltaqi bil awliya, yana haɗuwa da sauran waliyai kamar yadda suke riyawa. Duk wani babban wali to zaka da an ce ya haɗu da Khadir. A wa yu'allimuhum ilmal haqiqa, suna cewa wai shi Khadir ɗin yana koyar da waliyai ɗin ilimi na haƙiƙa, domin suna cewa ilimi iri biyu ne, da ilimi na haƙiƙa akwai kuma ilimi na zahir, ko kuma su ce ilmul batin da kuma ilmul zahir. To wani bin su ce ilimi na haƙiƙa, wato ilimin da sai shi Khadir ɗin ya san shi, kuma sai wanda ya sanar cikin waliyai kamar yadda suke cewa. Wal aurad, kuma yana sanar da su wuridai kamar yadda muka ji a baya, shine ya sanar da shi Almahdi na Sudan wuridan da ya bar ma ainihin mabiyansa. Wa annahu sahibu shari'atin, suna cewa shi Khadir ɗin nan ma'abucin shari'a ne, wato yana iya zuwa da wani abu sabo na shari'a. Wa allam, wato wa sannan wa ilmu batini ko wa ilmun batiniyin yaktalifu an shari'ati zahira, yana da wani ilimi na ɓoye wanda yake ya sha bamban da ilimi na shari'a na zahiri. Da ilimin da ka sani na zahiri na shari'a, to shi yana da wani ilimin na daban. Kamar yadda Annabi Musa shi yake ganin mutane da jirgin su ka zo ka huda masu shi, a ilimi na zahiri na shari'a bai daidai ba. Shi ko Khadir alaihi salam yana da ilimi na baɗini da ya san dalilin huda jirgin. Shi ne wannan jirgin an bar shi lami lafiya, akwai wani azzalumin sarki in ya ga lafiyan jirgi kwacewa yake yi, in ko yana da illa ba zai taɓa ba. Wannan wani ilimi ne na baɗini da shi Khadir ya sani, shi ko Musa ilimin zahiri ya sani. Kar ka ɓata ma mutane kayansu. Kun fahimta da kyau? To wannan ilimi da suke cewa Khadir yana da shi, to shi yana ɗauke da ilimi wanda yake wato ainihin na baɗini da ya saba ma ilimi na zahiri. Kuma har yanzu wannan magana tana nan a cikin masu da'awarta, shi yasa wasu abubuwan da suke yi zahiri za ka ga ya saba ma shari'a, amma su za su ce a baɗini bai saba ba, daidai ne. Shi yasa sai ka ga abin kai za ka gan shi bambara kwai, ya saba, me yasa ake kaza? To da wannan suke fakewa shi wannan ilimi ɗin. Wa anna ilmuhu ladunni mawhubun min Allah bi ghairi wahayil anbiya. Shi ilimin Khadir alaihi salam suna cewa ilimi ne wanda yake daga Allah kai tsaye, mawhubun min Allah, wanda Allah Maɗaukaki ya bashi, bi ghairi wahayil anbiya, ba wai ta hanyar wahayi irin na annabawa ba. Shi Khadir ilimin shi kai tsaye yake, haka suke cewa. Wa kullu zalika bina'an ala annahu wali. Duk wannan maganganu suna gina su akan cewa shi Khadir fa waliyi ne ba annabi ba ne. Shi yasa suke cewa yana nan kuma kamar shine shugabai na waliyai, shi daga wurin shi suke duk wani mai da'awar ilimi na baɗini, to a da'awarsu da aƙidarsu daga Khadir yake samu. Walaysa nabiyan, suna cewa Khadir ba annabi ba ne. Qala al-Fakhr razi rahimahullah, wani babban malami na tafsiri, duk da dai ana jingina masa itizali, aƙida irin ta Mu'tazila, to yana cewa fi ma'arid hadithihi anil Khadir alaihi salam, inda yake maganar ya kwararo magana akan shi Khadir alaihi salam, yake cewa wa hal huwa nabiyyun aw wali, shin wai shi Khadir waliyi ne ko annabi ne, annabi ne ko waliyi ne? Sai yake cewa wal aktharuna ala anna dhalika al abdu kana nabiyya. Mafi yawan malamai abin da suka tafi shi sun ce wannan bawa annabi ne, ya kasance shi annabi ne. Wahtaju alaihi bi wujuhin Ya kafa hujja, ko su malaman ya ce sun kafa hujja akan haka da wasu fuskoki daban-daban na hujjoji, wanda kai ma in ka ji zaka gamsu cewa annabi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Dalili na farko shine ƙala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce cikin suratul Kahfi, a atainahu rahmatan, ko wato atainahu rahmatan min indina, mun ba shi wata rahama ne daga gare mu, in ji Allah. Malaman tafsiri suka fassara rahma a nan, wa rahmatu hiya nubuwati, ai rahma da ake nufi mun ba shi rahma, ma'ana mun ba shi annabta kenan. Bi dalil qaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah maɗaukaki a wata ayar da ya ce ahum yaqsimuna rahmat rabbik, shin wai su mutane da suke ta rikici lokacin da aka aiko manzo sallallahu alaihi wasallam, Qurayshawa maimakon su miƙa wuya su imani da manzancin manzo, sai suke cewa yaya ai inda annabin ne na gaskiya, me yasa ba a aiko cikin manya-manyan masu wato masu kuɗin nan na Makka ko kuma na Ɗa'ifa cikinsu, ko manyan masu mulki na wannan wuraren? Shi annabi talaka ne, ainihin maraya ne, kamar suna ga shi ba kowa ba ne. To in gaske ne annabta, ai kan wani babba za a aikata, ko kuma su Yahudi da suke cewa me yasa bai fito cikinsu ba, ko su Nasara, shine Allah ke cewa ahum yaqsimuna rahmata rabbik, shin su ke raba rahamar Ubangijinka? Rahama a nan me ake nufi? Annabta. Annabta ta Ubangiji in ya tashi ba da ita, su suke raba ta ko shi ke rabawa ba wanda ya so? To ya raba ya ba manzo sallallahu alaihi wasallam. Masu hasada sai su yi, su Yahudawa kenan, ko kuma su Qurayshawa lokacin da suka ƙi imani da shi. An gane da kyau. To wannan yana nuna kalmar rahma a can ma tana nufin wato annabi ne shi. Atainahu rahmatan min indina, mun ba shi annabta daga gare mu, in ji Allah. Kamar yadda nan Allah ya ce shin ka tambaye su, su suke raba rahamar Ubangijinka ne, balle su ce za su ba wanda suke so su hana wanda ba sa so. Allah shi ke raba kayansa, rahamarsa ce yana yin ta ga wanda ya so. Wannan hujja ta ɗaya kenan da take nuna Khadir alaihi salam annabi ne. Dalili na biyu shine qauluhu ta'ala wa allamnahu min ladunna ilma, cikin suratu Zukhrufi Allah yake cewa allamnahu min ladunna ilma, wato mun sanar da shi daga gare mu wani ilimi na musamman muka sanar da shi. Kaga min ladunna ilman kenan. Wa hadha yaqtadi annahu allamahu, wato ainihin ko a bila wasiɗati ta'alimi muallimin kenan. Wannan yana nuna Allah ne ya sanar da shi abin da ya yi ɗin nan gaba ɗaya, ba tare da wasiɗa ta malami mai koya masa ba, ba tare da wani masani mai sanar da shi ba. Kai tsaye Allah ya sanar da shi waɗannan abubuwa ya aikata su, ba yin kansa ba ne. To kotun da Allah ne ya aike shi hakan ya zama annabi kenan. Kun gane da kyau. Dalili na uku suka ce anna Musa alaihi salam qala lahu Musa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda. Haka ya zo cikin suratul Kahfi aya ta 65, wato cikin kissar shi da Musa alaihi salam. Qala lahu Musa, Nabi Musa alaihi salam ya ce da shi hal attabi'uka, shin bana bi ka ba, ala an tu'allimani mimma ullimta rushda, ka sanar da ni abin da aka wato sanar da kai na shirya, mimma ullimta rushdan, na abin da aka sanar da kai na shirya, bana bi ka ba ni ma ka sanar da ni. Kaga yana nuna wani abu da aka sanar da shi kenan. Shi Annabi Musa yake so bi shi ma ya sanar da shi. Wan nabiyyu la yattabi'u illa nabiyyu fi ta'lim, ai annabi baya bin wani a wajen koyo da sani da neman sani, bai bin wani sai annabi irin shi. Annabi Musa da Khadir ba annabi ba ne, ba zai bi shi ba. Da kwaman mutum ne wanda yake ƙasa da shi, ba za shi nemi ilimi wurinsa ba, saboda annabi bai bin wani a wajen neman ilimi sai annabi irinsa. Wa kullu hadha yadullu ala anna dhalika al-alima kana fawqa Musa. Wannan yana nuna mana haƙiƙa wannan masani shi Khadir alaihi salam kenan ya kasance yana sama da Musa alaihi salam. Wa man la yakunu nabiyyan la yakunu fawqa nabi.
Duk wanda ba annabi ba ai bai zama sama da annabi. Kaga kenan Khadir annabi ne, shi yasa Annabi Musa ya tafi ya samu ilimi a wurinsa. Kun gane da kyau. Saboda me? Ba zai yiwu Musa ya tafi wurin wanda yake ƙasa da shi ba, wanda ba annabi ba, a matsayinsa shi na annabi da Allah ne masa wahayi kai tsaye. Kun gane da kyau. Hujjar su ta huɗu suka ce wa tajjal asam ala nubuwwatihi bi qawlihi ta'ala wa ma fa'altuhu an amri. Al-asam wani babban malami ne magabaci wanda ainihin shekara ta 201 aka haife shi, ya wafati shekara ta 279, ya yi ruwaya har a wurin tabi'ai, sai dai lokacin ana jingina masa shi ma itizali, aƙida irin ta mu'tazila. Malami ne faƙihi, malamin tafsiri, sai dai mutakallim ne, kalma ta wato mutakallima ta shiga cikin al'amarinsa. Kun gane da kyau. To shi ma dai duk da irin wannan aƙidar tashi, shi ma da ya zo ya tafi akan ra'ayin Khadir alaihi salam annabin Allah ne. Ya kafa hujja da faɗin Allah inda yake cewa wa ma fa'altuhu an amri, ban aikata duk abin da na aikata ɗin nan ba an amri, daga al'amari da ma'ana dan gaban kaina. Kinan da ya gama ma Annabi Musa bayani, kaji kaji duk abin da ne ga dalili na, ya ce to fa ban yi shi a gaban kaina ba ni ma. Kaga kenan da umarnin waye? Umarnin Allah. Kenan ya zama ashe annabi ne, Allah ne ya sanar da shi yayi waɗannan abubuwa, ya zama annabi kenan. Kun fahimta da kyau. Wannan hujjar su ta huɗu kenan wacce take nuna Khadir alaihi salam annabi ne. Hujjar su ta biyar ta ƙarshe da aka iya dai takaitawa shine wa qad ayyada al-qawl bi nubuwwati al-Khadir al-allama Muhammad al-Amin ash-Shanqiti wa awrada al-adillata al-kathirata fi dhalika wa anna an-nubuwwata yastadillu biha ko yustadallu biha wa yatahadda biha bi khilafi al-wilaya wal ilham li adam al-isma. Babban malamin nan wato Muhammadu Aminu Shanqiti, malami ne masanin Ƙur'ani, masanin tafsiri, wanda ya zama babban malami allama a ƙasar Saudiya, ɗan asalin ƙasar Murtaniya. To shi ma ya ƙarfafi wannan ra'ayi cewa Khadir alaihi salam wato ainihin annabi ne. Ya ƙarfafi wannan da cewa annabi ne saboda me? Ai annabta ce ake kafa hujja da ita, sannan annabta ce ake ƙalubalanta da ita, tahaddi. Ita ce ake fitowa fili a ƙalubalanci wanda ya ja da ita, bi khilafil wilaya wal ilham. Saɓanin wali, wato wali, mutum ya ce ni wali ne, ka fito kai wani abu ka ce ni fa wali ne, bana taɓuwa, in aka taɓa ni za a ji babu daɗi. Ba a wannan da walitta, ko ba shine ƙalubalanta ba. Annabi ne yake fitowa ya ƙalubalanta, ya ce na yi kaza, kai kai mu gani ko. Haka Annabi Ibrahim ya gaya ma ainihin wani babban azalimin sarki, ya ce Ubangiji na yana fito da rana daga gabas ta tafi zuwa yamma, kai na kai fito da ita daga yamma ta tafi zuwa gabas. Fabuhita alladhi kafara, nan take ya ruɗe rasa yadda zai. Kaga wannan shine tahaddi kenan ko? Annabi Isa alaihi salam zai zo ya tarar da mara rai ya shafe shi ya tashi da rai, mara ido ya shafa shi idan ya dawo da idon ras. Haka ne kuturu mara yatsu, haka nan shi ma ya shafa shi da izinin Allah ya dawo da yatsunsa. Wannan duk tahaddi ne. In yayi kai ma ka yi mu gani, za ka iya? Kuna fahimta da kyau. Haka nan manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi tahaddi da abubuwa da yawa, wanda babban tahaddinsa shine Ƙur'ani. Ya zo da shi, Allah ya bashi, ya ce ma wanda suke ce ma abin da yake faɗi ba gaskiya ba, su su zo da kamar shi. Suka kasa. Aka ce zo da sura 10, suka kasa. Aka ce zo da sura 1 tak, duk sun iya. Wannan shine tahaddi kenan da sauransu. To da annabta ana ganewa, wannan da su ake tahaddi saboda su mu'jiza ce daga Allah subhanahu wataala. Hakanan da su kuma ake kafa hujja. Amma da waliyanci ko kuma da ilhama, ka ce an man ilhama kaza, a cusa maka wata baiwa Allah ya maka na wani abu da za ka shallake na bala'i, Allah ya cusa ma yadda za ka yi ka shallake, ba za ka auka cikin bala'in ba.
Ba ita ce ilhama ba, har yau ba a toshe ƙofar wannan ba. Haka nan wali shi ma Allah ya bashi walici, ya bashi ɗaukaka da karama da sauransu, duk Allah yana yi yanzu. Amma mai su bai fitowa ya yi ƙalubalanta da su. Ilhama ya ce abin da Allah ya bashi na ilhama zai fito ya kalu, a'a, ba a yin wannan. Duk wanda kaga ya fito yana wannan, to ba layin waliyai ɗin ba ne, ko ba layi ne na ilhama ta bayan Allah ba, sai dai layi ta shaidanu su suke irin wannan. Kuma wannan in ka bibiya sihiri ne, shi ko sahiri da inda ya zo da sihirinsa ba inda yake zuwa. Kun fahimta da kyau? To shi Imamu Shanqiti abin da yake cewa kenan, daga cikin babban dalilin da ke nuna Khadir annabi ne, saboda ya kafa hujja da abubuwan da ya zo da su, sannan kuma ya yi ƙalubalanta da su. Kun gane da kyau? Saboda mai wanda yake shi ba annabi ba baya iya yin ƙalubalanta saboda rashin isma, shi bai da katanga, Allah bai katange shi daga yin saƙo ba ko yin zunubi. Annabawa kaɗai suke da isma. Duk inda waliyin Allah ya kai waliyi, bai sami katanga ta irin ta manzanni ba. Daga cikin manyan waliyai su ne su Abubakar, su Umar, su Usman, su Ali, amma suka yi wafati ba su da isma irin ta annabawa. Kun fahimta da kyau? Suna nan a babin sa iya daidai, sa iya kuskure. Kun gane da kyau? To ba wani a yau duk duniya da zai zo komai walittaka sai ya kama kafa Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali, balle ha a ce yana da isma, yana da katanga, ba zai zunubi ba, duk abin da ya daidai ne. Wannan kuskure ne, shishigi ne, kamar da 'yan Shi'a suke jingina wannan ga imman su, wanda su a imman ma ba su san haka ba, ba abin da ya haɗa su da shi'anci ɗin. Ko kuma kamar yadda wasu sufaye suke jingina ma shehunansu, wanda su ma shehunan na gari duk ba su yarda da wannan. Allah ya sa mu gane. Sai ya ce wala adami dalili ala istidlal bihima, kuma da rashin kafa hujja da ilhama da kuma wilaya, duk ba a kafa hujja da su a shari'a. Wani yau ya ce an man ilhama in yi kaza, in yi kaza, shari'a ne, ko kuma an man ilhama in ku je ku yi kaza, ku yi kaza, shari'a ne, ko ku bar kaza, ku bar kaza, ba ɗaya ba a hujja da su. Da ilhama da wani abu na walittaka, wani ya ce shi wali ne, shi ma ya ga kaza, an ba shi kaza, duk ba a hujja da su, kamar yadda shi Imamu Shanqiti ya faɗi, Allah ya masa rahama. Ka koma cikin littafinsa Adwa'ul Bayan, babban littafi ne na tafsiri, mujalladi na 3, shafi na 40, 429, za ka ƙara ganin bayani. Wannan ɓangaren A kenan, magana Khadir alaihi salam, ba ɓangaren shi guda biyu, wanda fahimtar wannan in ka fahimci bayanan da aka yi biyu cewa Khadir alaihi salam ya yi rayuwar shi ya gama kamar da wasu magabata suka yi, kuma ka fahimci shi fa annabi ne ba waliyi ba, balle kuma to tunda annabi ne wani ya zo ya da'awar yau ya zo ya ba shi kaza na zikiri ko wuridi, ya ce mai yi kaza yi kaza. Annabin Allah yana ba da saƙo a zamanin sa ne. In zamanin sa ya ce shi kenan, zamanin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo da manzancinsa, Annabi Musa da yana nan ba zai zo ya ce to ga kaza ga kaza ku ji ba. An fahimta? Annabi Isa ba zai zo daidai sannan ya ce ga kaza, a'a, zuwan manzancin manzo sallallahu alaihi wasallam ya share waɗancan. Kun gane da kyau? To ashe ko in haka ne, tun daga zuwan manzo zuwa yau ba wani waliyi, ba wani mai sunan Almahadi da zai zo ya ce Khadir ya bashi kaza, ya ce yi kaza na zikiri tare da annabi, a annabin ne ba shi kuma ya ce ya ba shi. Wannan duk maganganun in mun fahimci darasin da muka yi akan Khadir, ina ganin mun fahimce su kenan, ba su da inda za a tsugunar da su ko a shigar da su a babin shiga balle a karɓa, har a ce ya ba da wuri da ya fi kowane wuridi. An fahimta da kyau? To sai bi ko mu ce ba ɓangare na biyu, wanda shi ma muhimmi ne in muka fahimce shi muka gane shi, duk akan waɗannan abubuwa ake gina abin da ake ginawa a yau. Duk wani wanda zai fito ya da'awar shehuntaka ko wani walittaka ko wani mahadiyantaka ko wane, kuma in ka bi diddigin abin ka ga ya saba ma hanyar manzo, wallahi abubuwan nan biyu ne: ko magana Khadir alaihi salam a fake da shi, ko magana almanamat, mafarke mafarke da za a ce an gani a mafarki kaza, an gani a mafarki kaza. Shine bayanin mu biyu. Anwa'ur ru'a, wato ru'ya, nau'o'in mafarke mafarke. Ru'an nas Ru'an nas bi dawi ma akhbara bihi al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam thalatha. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي يرويه ابن ماجه ومتي أخرجه ابن ماجه: إن الرؤيا ثلاث، منها أهاويل من الشيطان ليحزن بها ابن آدم، ومنها ما يهم به الرجل في يقظته فيراه في منامه، ومنها جزء من 46 جزءا من النبوة. Wannan hadisin Malam Albani ya sa hashi cikin sahiha nashi na Ibn Majah, ka koma za ka ƙara ganin hadisin da namba shi da komai a can ƙasa. Me muke nufi? Muka ce mafa nau'e-nau'e ko nau'o'in mafarki. Mafarki mutane a bisa hasken abin da Annabi ya haska mana sallallahu alaihi wasallam dangane da mafarki, ya ce mafarki nau'i uku ne, baya fita daga wannan nau'i ɗin. Nau'o'i guda uku ne, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cikin hadisin da Ibn Majah ya fita cikin sunan ɗinsa. Annabi yake cewa inna ru'ya salas, lallai ita mafarki iri guda uku ce. Minha ahawilun min shaitan, daga cikin mafarki akwai mafarkin da yake daga ruɗin shaiɗan ne. Kawai shaiɗan ne in ka kwanta bacci baya so ka ji daɗin bacci saboda mugunta irin ta shaiɗan, sai ya zo ya sa ka kai ta mafarke mafarke wanda kana tashi da za a tambaye ka me kace duk ka manta. Baccin ne kawai bai so ka huta, dan shi bacci hutu ne. To kana ta mafarke mafarken abubuwa gane gane da waye da waye, ka tashi kamar an maka dukan tsiya. To wannan ya ce ahawilun mina shaitan liyahzina biha ibn adam, shaitan ne yake sa ɗan adam ya ta wannan domin ya bakanta masa rai, ya bakanta ma ɗan adam rai. Shi yasa sai in kai irin wannan mafarke mafarken ka kwanta ba addu'a ba neman tsari daga sharrin shaidan, sai ka tashi kamar an maka duka, baccin ba kai ka huta ba, saboda kana ta mafarke mafarke, kura ta biyo ka, ka sha da kyar, ga zaki nan ya buɗe haƙora, ga kanan bishiya za ka kama ka hau, ga kura, duk ka gama cikin wahala. To shaidan ne. Nau'i na ɗaya kenan. Ya ce wa minha ma yahummu bihi rajul fi yaqazatihi, daga cikin nau'o'in mafarki na biyu shine abin da mutum ya damu da shi a ran shi sadda kake a farke. Me damuwa ka? Wata yarinya ce a ranka, a wani jari ne ake ta fama ya za a juya a ci riba, wasu kuɗi ne an tura ba su dawo daidai, a wani gida ne ake faman ya za a gina shi, wani harkar wurin aiki ne rigingimu, siyasa ce dole he ka ci taka. Duk wannan abin da ka kwanta a ranka kake tunaninsa, annabi ya ce shine ma ya hummu bihi rajul fi yaqazatihi fa yarahu fi manami. Abin da mutum ya damu da shi a idan shi biyu a farke, to yana kwanciya bacci, in ya bacci in bai sa ba sai ga abin a baccinsa kawai. Ko ba haka ake ba? Ya yi aure ga ta ta zo an tare, yana kwanta sai bacci ga ta kuwa gaban shi. Ƙarya ne, ba gaske ba ne. Dama abin da ke ranka ne kawai a kawo maka ita ɗaki. To wannan ka kwanta da shi a ranka sai kai mafarki. Abin da ke damun ka a rai shine kana kwanta bacci sai ka gan shi a mafarki. Kun gane nau'i na biyu? Wa minha juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa. Daga cikin nau'o'in mafarki kashi na uku, annabi ya ce wanda yake shine kashi ɗaya daga cikin yanki yanki guda 46 na annabta. Annabta yanki yanki ce, to daga cikin juz'in ta ƙwaya ɗaya shine abin da mutum yake gani na bushara a mafarkinsa, abu mai kyau da za ka yi mafarki, a ga kanan kana ɗawafi, ka je aikin haji, sai ka ga Allah ya taimake ka kowane shekara an yi da kai. Ba bushara ba ce aka yi maka kafin tafiya? Ko? Kaga wannan bushara kenan. To ɗaya daga cikin yanki ne na annabta, wato kai mafarkin wani abu mai kyau na alkhairi sai kuma abin ya kasance tare da kai. Kaga an maka bushara ne tun abin ya faru. Kun fahimta da kyau. Wannan su ne nau'o'in mafarki guda uku da yawanci duk mafarkin da za ka bai fita daga cikinsu. Ko kai mafarki na abubuwan ruɗu ga sunan shaiɗan ne kawai, ko kana abin da ke damun ka ka gan shi, ko kuma wani abu na alkhairi ka kwanta kai mafarkinsa. An gane da kyau. Fi hadisin akhar inda Tirmidhi Kamar yadda ya zo a cikin wani hadisin na daban na Imamu Tirmidhi shi ma wanda ya fita a cikin sunan ɗinsa, wanda Imamu Albani ya sa ingancin hadisin, wato shi ma annabi ke cewa ru'ya thalas, nau'o'in mafarki guda uku ne. Alhasanatu, mafarki kyakkyawa, shine bushara min Allah, ana kiranta bushara ce daga Allah. Da da kai wani mafarki mai kyau, to wannan bushara ce daga Allah. Ru'ya wato yuhaddithu rajulu biha nafsa. Da mafarki ta biyu ita ce wacce mutum zai riƙa ba, wato yuhaddithu rajulu biha nafsa, mutum ya riƙa baiwa ransa labarin abin da ke cikin ransa. Kana cikin bacci sai kai ta ba kanka labari. Haka ake samu wani ya tashi ji yake kamar an biyo shi da gudu, ya sha daƙyar. Ko ba haka ake samu ba? To shaiɗan ne ba ya so ka huta, bai so ka ji daɗi. Haka annabi ya faɗi cikin wannan hadisi ingantacce. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, Ibn al-Qayyim babban malamin nan Allah ya ƙara masa yarda, almajiri Ibn Taymiyya, yake cewa fa ru'ya kal kashf, ita mafarki kamar wani abu ne da ake yaye maka, haka take. Minha rahmani, wato daga cikin ta, wa minha nafsani, wa minha shaytani. Iri uku ce dai wancan hadisin ya fassara, wacce take daga Allah, abu mai daɗi kenan wanda yake kamar bushara ake maka. Sannan daga cikinta akwai abin da yake daga ranka, abin da ke damun ka ka kwanta ka gan shi a mafarki. Sannan daga ciki akwai kuma abin da yake daga shaiɗan, wanda ba shi da kyau, bai da daɗi. Irin shi ne ma aka ce kar ka gaya ma kowa in kai irin wannan. Wanda yake na farin ciki shi kuma kar ka gaya ma kowa sai masoyinka, dan shi taya kamar na zai yi ya ce Allah ya tabbatar da abin da ka gani ɗin nan. Kun fahimta da kyau. Waɗannan su ne shi ma Ibn Qayyim haka ya wasafa su a cikin littafin Bada'i'ul Fawaid. Sannan sai babban malamin na Dr. Muhammad Muqaddam yake cewa fallazi athbatahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi ru'ya annaha thalathatu anwa. Abinda dai annabi ya tabbatar mana a hadisan nan da suka gabata, shi mafarki nau'i uku ne, nau'o'i guda uku ne. Nau'ul awwal, nau'i na farko, hadisun nafs, zance na rai wanda za ka yi ta yi. Ya ce wa hiya allati asmaha ulama almadiyun bil in'ikasat nafsiyya, wanda ita ce malamai masu bincike na yau wanda su ba su yarda da abubuwa na abin da annabi ya ce ba, kawai su binciken suke suna cewa suna al'in'ikasatin nafsiyya, wai ranka ta riƙa nuna maka abubuwa duk ba daidai ba, ka riƙa ganin abubuwa a baibai. Haka su suke kiran su. Su ne wahiyar khawatirun nafs, su ne abin da rai za ta riƙa ɗarsawa ko za ta iya ƙaddarawa ko ta tunani. Sannan wato wata ɗallu'atiha allati tasbu ila taqiqiha, ko abubuwan da rai take tsinkaye ko za ta iya cin masu. Wannan irin mafarkin wato su suna ganin abubuwa ne da suke fi waƙe hayati a tsari na rayuwa ta yau da kullum. Wannan ɓangare na mafarki da yakan faru kenan shine hadisun nafs, abin da ranka kullum take ta tunani. Wani bin kana kwanciya bacci kwatsam kawai sai ka ga abin a cikin mafarki. Shi ya ce fataraha fil manami iz tahkumu fi mumarasatin umurin lam tastati taqiqaha fi waqi'il hayat. Abubuwan da rai tai ta iya samu bata samu ba, to sai mutum yana kwanciya bacci sai ya gansu. Ko damuwarka kullum saurayi ne, aure aure aure. Ko to kaga da ka kwanta bacci sai kai mafarkin aure. Ko yau irin mazaje da kullum idan su kan mata wanda suke na fitsara da tsirara, da ga sunan yaro mace na wuce yana wasafa ta yana suranta ta, abin da ran shi kenan yake ta tunani da idonsa da zuciyarsa. Ya kwanta bacci sai me? Sai mafarki, gashi nan tare da ita, gashi kaza ya kaza, abin da ran shi ke tunani kenan. Ko ba haka ba ne? Duk abin da kake ranka take ta nuna maka, to irin wannan shine nau'i ɗaya na mafarki, shine mafarkin abin da kake tunani. Nau'u thani, nabi ya ce shine min ru'ya allati akhbara biha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Nau'i na biyu na mafarki shine wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari da shi. Hiya ru'ya allati yusabbibuha ash-shaytan, mafarki wacce shaytan yake sabbaba ta. Fa innahu qad yumathilu lil insan fi manamihi ru'ya mufzi'a, shine shaytan zai suranta masa ya masala masa ga wani abu nan wato mai firgitarwa da tsoratarwa a cikin baccinsa kenan.
Wato a tubalbilu khawatirahu, in ya ga abin daga nan tunaninsa zai sami balbala, shine ruɗewa da damuwa. Mai da ne mana misali, wani zai ga gashi nan zai hau dutse ne mai bisa, yana ta faman yunƙuri, yayi yayi ya hau ya gangaro ya hau ya koma, ko wani kwazazzabo ne gashi nan za a tura shi, ko wani rami, ko wata wuka an kawo za a yanka, yana faman ya riƙe. Duk ba wannan ana ganin wannan ba. To shaiɗan ne yake zuwa ya sa mutum yadda zai shiga cikin tsoro da firgici, wanda zai sa masa wato ainihin wata zahaƙu nafsu, ransa ta shiga cikin damuwa da kunci, wata ja'aluhu yajulu fi awalima ba'ida, inda zai wannan mafarkin da zai sa mai ya sa ransa ta tafi ta tunani a cikin duniya ta mafarki ɗin, gane-ganen abubuwa wanda suke nesa, wato manisanta, wanda abin suke kila masu wahala kenan. Hazaran mutakhawifan, yana mai tsoratar da shi da firgitar da shi da ainihin sahi cikin damuwa. Wa fil hadis, kamar yadda ya zo cikin hadisi, a ru'ya saliha min Allah, kyawun mafarki na gari wannan daga Allah yake. Wal hulmu min ash-shaytan, irin wannan mafarke mafarken na tsoro su kam daga shaiɗan suke. Fa idza ra'a ahadukum ma yuhibbu, idan ɗayan ku ya ga a mafarki abin da yake so, fala yuhaddisu bihi illa man yuhibbu, har ya ba kowa labari sai wanda yake yana son sa. Wa iza ra'a ma yakrahu, in kuma ya ga abin da yake ƙi bai so ya gani, abin da baya ƙauna ya gani a mafarki, falyata'awwaz billahi min sharriha. Nabi ya ce nemi tsari da Allah daga sharrin abin da ya gani din a mafarkin nasa. Kun gane da kyau. Wa sharrin shaitan, kuma ya nemi tsari daga sharrin shaitan. Sannan waliyatful thalasan, sannan ya tofa so uku ta ɓangaren da ya wannan mafarki ɗin, wannan ta'awuzin da ya, wala yuhaddith biha ahadan, kuma kai ya ba kowa labari. Kaga shi ba a ce a'a mai kyau ne aka ce kar ka ba kowa labari sai masoyinka. Shi ko mara kyau da masoyinka da maƙiyinka kar ka ba kowa labari. Wanda kuma ana samun matsala, kaga haka ake, yana ganin abubuwa na damuwa, gari na wayewa za shi ya faɗa ma wani, ai ni jiya kaza kaza, jiya na ga kaza, jiya abin bakin ciki, wallahi ma wani mafarki na firgici da na gani, abin babu daɗi, kaji kaji kaji. Wannan ya saba ma wannan hadisi na manzo, ya saba ma umarnin manzo, umarnin da annabi ya kar ka gaya ma kowa don mafarki mara daɗi mara kyau, kana yin shi kai ta'awuzi sau uku, ka tofa ta ɓangaren da kai wacce kwance, sannan bayan ka yi sau ukun, sannan kuma fa inna wato ainihin a wani wurin wata ruwa aka ce sai ka juya ɗaya gefen da ba nan kake ba da. Sannan annabi ya ce fa inna la tadurru, to lalle ba za ta cutar da komai ba wannan mafarkin. In ka bi wannan ƙa'idojin da aka gaya maka, bai da kyau mafarkin baka ba kowa labari ba daidai sadda, domin irin shi galibi ai ana farka ko saboda rashin daɗin shi zaka farka a firgice, kana farka wannan sai ka ta'awuzi, ka tofa ta ɓangaren da kai so uku, sannan ka juya ɗaya wajen ka ci gaba da kwanciyarka, sannan garin Allah ya waye kar ka ba kowa labari. In kai haka wannan ba a cutar da kai da komai. Wannan koyarwa ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam da ya mana a cikin hadisin da Imam Bukhari ya fitar cikin sahihinsa. Kun gane da kyau. Qad ja'a rajulun ila rasul sallallahu alaihi wasallam faqala, wani mutum cikin sahabbai ya zo wurin manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ra'aitu fil manami ka anna ra'asi qad quti'a. Yace ya rasulullah, ni na gani a cikin bacci na kamar kaina an yanke shi. Ka anna ra'asi qad quti'a, kamar kaina an datse shi an yanke shi kawai, ya zama gundulmi kenan. Yace abin da na gani kenan a mafarki. Kala sai wato sai ainihin mai ruwaya ya ce fa dhahikan nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya dariya da ya ji wannan maganar, tunda yanzu da an datsa kan ya zo ya gaya mai da kan a yake wanda kai daban gangan jiki daban, har ya taso ya gari ya waye har ya zo ya ba da labarin abin, kaga ya yi dariya ko? To annabi ya dariya wa kala ya ce idza la'iba shaytanu bi ahadikum fi manamihi, idan shaytan ya wasa da ɗayan ku a cikin baccinsa, fala yuhaddith bihi nas, kada ya ba kowa labarin wannan wasan da ya da shi. Shaytan ne yake wasa da kai, yake so ya bata ma lokaci, kar ma ka ba abin muhimmanci, Balle har garin Allah waye ka je kana ba mutane labari. Kar ka ba kowa labari. Haka annabi ya gaya mashi. Waccan koyarwa ba iyakan shi ta tsaya ba, har kan mu ne, cewa irin waɗannan mafarkan in an jarabce ka da su, to kar ka ba kowa labarinsu. Kuma kai ƙoƙari ka riƙa addu'a ta kwanciya bacci, wanda in kana yin ta da kyakkyawan niyya da halarto da abin da addu'o'in suka kunsa, Allah zai tsare ka daga shedan ya zo yana damun ka a baccin ka, yana hana ka jin daɗin bacci. Kun gane da kyau. Wa shaytanu ladaihi alqudra ala alwaswasati fi sudurin nas. Kun san shi shaidan yana da iko da Allah ya bashi akan ya samu ya waswasi da kira ga mutane, ma'ana zukatan su kenan, ya jefa maka waswasi ka dinga kai kawo a cikin zuciyarka. To Allah ya ba shaidan wannan kudura ɗin. Qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Cikin suratul Nas da mukan karanta in za mu kwanta bacci ko bayan sallolinmu dukkan su guda biyar ɗin nan, ko cikin azkar ɗinmu na safe na maraice, daga ciki sai mun karanta wannan. Muna neman tsari tun daga farkon sura ɗin. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Ko a ce ina neman tsari da ubangijin mutane, shine rabbin nas, ilahin nas, abin bautar mutane. Ko kaga nan tawassuli kake yi kafin addu'a taka. Qul, ka ce a'udhu bi rabbin nasi, malikin nasi, ilahin nas. Ka ce ina neman tsari da ubangijin mutane, mamallakin mutane, abin bautar mutane. Min sharril waswasil khannas, daga sharrin shaiɗan mai sanya waswasi, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, wanda yake sanya waswasi a cikin kirazan mutane, a cikin zukata kenan. Ko ya sanya maka waswasi, sai ka yi alwalahi ka gama, sai ya ce maka ba, sai ka koma ka sake, ka sake, sake ce ma ba ce ba, ka sake, in ka je ma sai ce tsarki ne ma bai ba, sai ka sake tafiya toilet. Haka za ka je kai zirga har liman ya kuma har ya kusa sallar sallah, kai kana can shedan ya hana ka. Ko ba ka ake samu ba? Kayi abin nan sallah he ta sa maka waswasi, hana ka sakewa kullum da cikin abubuwan ka na rayuwa, duk abin da kai ya sa maka shakka. Wannan shaiɗan kenan. To shi yasa ake neman tsari da shi. Za a kwanta bacci, in an tashi an yi sallah, a nemi tsari da shi dukkan lokaci da yawa. A cikin sura ce, tana cikin sura da aka saukan mai, daga sannan shi kenan ya daina neman wani ya zo gadin sa. Da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas. Sanda aka yi ma annabi wahayin shi kenan, ya ce kowa ya tafi ya baccin sa. Waɗannan sun isan mashi, su yake karanta ya bacci, ya karanta su ayatul kursi, su falaki, su nasi da sauran waɗanda suka zo aka sa shi kenan. Kai ma in ka karanta su sun fi duk wani sauran abubuwa da za ka yi su formalities ne. Waɗannan su ne haƙiƙa, domin su suna maganin abin da ba mai maganin su sai Allah. Ko? Domin ka duba ɗaya sura, qul a'udhu bi rabbil falaki min sharri ma khalaqa. Ko? Qul a'udhu bi rabbil falaki, kace ina neman tsari da ubangijin safiya. Wato yadda take hudo wannan a hankali, ko shine falak. Min sharri ma khalaqa, abinan ko? Min sharri ma khalaqa, daga sharri duk abin da ya halitta. Ma ɗin nan yana cikin alfazul umum, in ji malaman usul. Alfazul umum, duk wani abu ya shiga cikin ma khalaqa, daga duk abin da ka halitta, mutum ne, aljan ne, tsuntsu ne, ƙwaro ne, dabba ce, na jeji, na gida, na waye, sharrin shaiɗan ne, duk ga su nan sun shiga duk abin da Allah ya halitta. To akwai wani magani da za a baka mai wannan power, mai wannan gamewar, sharrin ɗan adam, sharrin aljani, duk wannan da za a yi ta lissafawa, wannan ita ce duk maganinsu. Kuna fahimta da kyau? To kaga wannan shine shi shaiɗan yana da wannan dama ya wasa da zuciyarka, rudar da kai, ya sa ka abin nan. To shi yasa ake ce ka nemi tsari daga gare shi. Wa fil hadith, ya zo a cikin hadisi, anna shaytana yajri min ibni adama majrad dam, cewa shaiɗan fa yana gudana wato ainihin jikin ɗan adam a magudana ta jini. Yadda jini ke gudana duk jikinka, haka nan shaiɗan yake gudana. Yadda zai rudar da mutum Ya sa shi cikin damuwa. Faladaihi alqudra ala an yumathila lil nafsi fi manamiha umuran tafzi'uha ko tufzi'uha wa tuhzinuha. Wato shaidan yana da iko da dama da Allah ya bashi, wato ainihin ya riƙa wato yi ma ɗan adam a zuciyarsa da ransa a cikin baccinsa, ya riƙa zo masa da abubuwa da al'amura na daban wanda zai riƙa firgita shi, ya riƙa kuma firgita, ya riƙa tsoratar da shi. Yasa ga mutum ya tashi da a firgice, a tsorace, amma in kana wannan addu'o'in, Allah sai ya tsare ka daga fitinar shaiɗan. Tunda shi shaiɗan baka ganin shi, ko maƙiyin da kake gani ba ka da babban magani sama addu'a tsakanin da shi. Balle wanda baka gani, maƙiyinka gashi gabanka da makami, ka san akwai firgici. To balle maƙiyin da shi baka ganin shi, shi yana ganin ka, zai zo maka ta inda baka zato, ta gaba, ta baya, ta ina. Amma addu'o'in nan su ne Allah yake sa maka tanga da kariya, bai isa bai zo inda kake. In dai kana karanta su da ikhlasi da sanin abin da suka kunsa, Allah zai tsare ka daga fitinar shedan da kuma duk abin da yake sanya wannan na ruɗu ɗin. Tunda Allah ya ba shi dama, kaga kenan baka neman tsari, to komai na yiwuwa. Yau ko shi ake ta fama da shi. Ya ji mace tana bayanin irin yadda take fama, ba ta iya bacci. Haka nan shi ma wani namijin baya jin daɗin bacci, yana gane-gane, yana waye. Duk maganinsu su ne addu'a, saboda in ba haka ba, ga abin da muka ji, za ka sami ɓangare ɗaya na mafarki mara daɗi, shine inda shaiɗan zai ta wasa da kai. Allah ya kiyaye. Nau'u thalis, nau'i na uku shine ru'ya lam yufakkir biha sahibuha yawman. Mafarkin da shi mai wannan mafarkin bai yi wato ainihin wato tunaninta ba kwata-kwata, babu a ranka, ba kai tunanin abin ba, bai zo maka ba. Walam yakhtur ala bali, bai zo masa ba a cikin tunaninsa abin. Wa hiya ba'idatun kullal bu'di an tafkirihi, abin yayi nesa ma da tunanin bawa. Wa qad yaraha a bi suratin jaliya, sai mutum ya ga abin da wata sura ta karara, la ta taju ila tafsirin wala ila ta'wilin, ba ta buƙatar wani tafsiri sai ka kai an fassara maka, sai ka kai an ma tawilin mafarkin. A abin karara ne. Wa qad takunu amsalan madruba, kamar wani abu ne da za a buga maka misali da shi, gashi haka zaka ga abin. Wa ahdathun masbuka, abubuwa ne kamar da gasu nan an saƙa shi, an tsara abin, haka zaka gan shi. Ta taju ila ilmin wa taqdim, wato ainihin ta taju ila ilmin wa taqdirin wa fahmin thaqibin wa nazarin ba'idin. Wa ma kullama man ruzika ilman ruzika fahaman bi ta'wil al-ahlam wa ru'a. Wala ya ce irin wannan mafarki, mafarki ne da wato yana buƙatar me? Ta taju ila ilmi, yana buƙatar ilimi, ilimi mai matsayi da fahimta ta musamman mai zurfi da duba mai nisan duban da mutum zai. Sai malam ya ce ba wai kowane fa malami aka azurta da sanin ilimin tafsiri ko fassarar mafarki ba. Eh, ba kowane ba ne zaka ga malami masani, amma ɓangaren ya ce ya san ilimin fassarar mafarki, sai zama Allah bai ba shi wannan sanin ba. Ya dai san abin da ya sani na ilimi. Wani kuma sai ka ga Allah ya azurta shi da ilimi na sanin fassarar mafarki. To irin wannan mafarki, hadha naw'u min ar-ru'a huwa al-baqiyatu al-baqiya min haqiqati an-nubuwa, shine sauran abin da ya rage na haƙiƙanin annabta. Wato mafarki, kyakkyawan mafarki kenan. Fal wahyu qad inqata'a, mun riga mun san wahayi dai ya yanke. Ko akwai sauran wahayi? Babu. Wan nubuwatu qad khutimat, annabta kuma an riga an cika ta. Waye cika makin annabawa? Shine manzo sallallahu alaihi wasallam. Walam yabqa illa hadhihi ru'a, ba abin da ya rage sai irin sauran wannan mafarkin. Mafarki kyakkyawa da Allah zai nuna maka a mafarkinka, a baccinka. Wa hiyal mubashirat, wannan ita ake kira mubashirat, bisharori da Allah ke ma bayansa har yanzu. Wani bin ka kwanta bacci sai ka ga abu a mafarki mai kyau, bishara ce ta wani abu da za ka samu ko gobe ko jibi ko bana ko baɗi ko nan da shekara 10 ma, amma sai a nuna maka shi gashi a mafarki. Mun fahimta da kyau. To irin wannan mafarki ne ƙarara, bai buƙatar sai ka je kana ta neman fassara.
Aka tafi wurin wanda shi bai da ilimin fassara mafarki, ya je ya gaya ma abin da ba daidai ba ne. A'a, in ma za ka je ɗin tilas sai ka je, duk da malamai ma suna ƙyaman koyaushe kai mafarki ka ce bari ka je a fassara maka shi, suna ƙyama saboda ƙarancin masana fassara ɗin. Kun gane da kyau. Da kuma sannan wato in mai kyau ne fata ce ta shi kenan, suka yi fata Allah ya tabbatar maka. In wancan mara kyau ne kar ka gaya ma kowa. Ina fata an gane. In na shaidan ne da ke damun ka, kai ta addu'a za ka kwanta bacci don ka rabu da shi. To kaga yin haka ne irin wannan, tunda annabta an yanke ta, balle ka ce ai kai ma ka yi mafarki an baka kaza har za ka yi kaza ko ka sa ai kaza. Kun ga ba wannan, an rufe wannan ƙofar, wahayi ma an yanke shi, sai abin da ya rage mana mafarke mafarke irin waɗanda suke kyawawa na alkhairi har yau suna nan a cikin al'ummar manzo sallallahu alaihi wasallam. Idan Allah ya so bayan sa ya nuna masu wani lokacin sai ya nuna masu. Ina ganin ko duk daga hujjar waccan magana ko karanta shi kenan. Qulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yabqa min an-nubuwwati illa al-mubashirat. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba abin da ya rage yanzu na sauran gugguɓin annabta sai dai bisharori. Qalu, sai suka ce wamal mubashirat, menene bisharori ya Rasulullah? Qala, sai ya ce a ru'ya saliha, shine kyakkyawan mafarki wanda mutum zai gani. Waza da Malikun bi riwayati Ata bin Yasarin, Imamu Malik da ya ruwayar wannan hadisin ta hanyar ruwayar Ata bin Yasarin sai ya ƙara da lafazin yara har rajulul muslimu aw tura lahu. Mecece mafarki saliha a ru'ya saliha? Ita ce yara har rajulu al muslim, musulmi ya ga wannan abin kyakkyawa na alheri a baccinsa, aw tura lahu, ko a gane masa. Ya za a gane masa? Wani abokinsa ya ce wane jiya ne mafarki na gan maka kaza da kaza, na gan ka ga ka kana ɗawafi, ko na gan ka ga ka jarin nan da kake juya ya zama miliyan kaza. Ko ba shi yake so ba, na ga jarin nan naka ya yi kauri. Ya in ya ba shi labari zai ji daɗi. Kaga gane masa, ana nan kokan shekara ta cika sai jari ya kai inda aka gani a mafarkin nan. Ko miliyan 1 ne to zai kai miliyan 10. Kaga ya zama ru'ya kenan mai saliha kenan. Ko ka gani da kanka ko a gane maka. Annabi ya ce tana nan ita ta rage daga sauran gugguɓin abin da yake da alaƙa da annabta. Amma wani ya fito ya ce ya ga kaza, a yi kaza ko a bar kaza, wannan kam an kulle shi babu. Ko gane da kyau. To na jin saboda lokaci an nuna man lokaci ya tafi, ba zai mu kai gabar karatun ba, sai mu tsaya nan da cikin bayanin hujjoji da duk abin da muke magana. Mafarki kala uku ne. Duk a cikin kala uku nan ba wanda ya ba da kafar wani ya zo ya ce ya yi mafarki kaza a yi kaza ko kuma shi ya kaza a matsayin ibada. Ko akwai? Ru'yar saliha ita kanta in ka ganta a gaba za mu ji ƙarin bayani. Ita ma da za ka gani wani abu wanda ya saba ma shari'a to bai zama saliha ɗin ba. Dan ru'yar saliha dole sai ta dace da shari'a. Kamar misalan nan da ne mana, yau ka yi mafarki kana ɗawafi ko bana hajin bana da kai za a yi, cikin ikon Allah da haji ta zo aka yi ta da kai. Shin wannan ya saba ma shari'a? To kana da jarin ka miliyan 1, sai aka yi maka mafarki ko kai kana jin kan baɗi zai zama miliyan 10. Wannan ya saba ma shari'a? In ba ka da aure sai aka yi maka mafarkin kayi aure, ba ruwan saliha ba ce? To kaga wannan bai saba ma shari'a ba. Amma da za a yi maka mafarkin wani abu daban ko kai ka yi, ga ka kai ka ganka an maka wa abin nan, ka ga cewa an baka annabi ya baka wani abu ka je ka yi, sai a ce to na ka ga annabi ya baka, kuma da ya baka kafa 1000 kaza za a yi kan a kwanta bacci kaza da kaza, zai mace kai ina saba ma shari'a da mafarkin kuma ba salihi ba ne. Muna ganin za mu tsaya yan uwa, abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, abin da ne kuskure Allah ya gafarta, Allah ya ba mu fahimtar aƙida kyakkyawa, Allah ya tsayar da mu akan inda ya dace mu tsaya na sunna da kyakkyawar aƙida. Duk abu mara daidai wanda ya kauce ma daidai, Allah ka kau da mu daga kan wannan abin. Allah ka kau da mu, kar ma mu kai kan shi balle mu auka mu ta wahala a kai. Allah ka yi mana jagora, ka Taimaki musulunci da musulmi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Akaramakallahu, mai tambaya yake cewa shin idan mutum ya yi mafarki ya ji annabi yana cewa ko yana karanta hadisi sahihi, kuma annabi ya ce shaiɗan baya kama da shi, shin menene ingancin wannan?
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Magana cewa ya yi mafarki ya ji annabi ko ba ya ga annabi bai ce ya ji annabi na karanta hadisi. To wannan sai a kyautata mashi fata ɗin Allah ya sa annabi ne ya ji. Shi ne magana gani ne wanda da ya ce ya ga annabi ya inganta cikin hadisi cewa ba wani shaiɗan da ke kama da annabi. Wanda ya ce ya ga annabi to annabin ya gani, sai dai kuma a tambaye a yaya ganshin. Duk sanda wanda ya ce ya ga annabi to akwai buƙatar shi wanda ya ce ya ganin ma a tambaye ya ma karanta shama'il na manzo sallallahu alaihi wasallam. Akwai siffofi na annabi na halitta da na ɗabi'a da malamai suka tattara cikin hadisai. Duk yadda suke bayani yadda halitta annabi take, hatta furfurar shi da suka lissafi aka san yawan furfurar kan annabi, da yanayin tsawon shi, da yanayin gajartar shi, da yadda fuskar shi take, hancin sai yake, kunnu, komai an bayani. To kaga sanda ka ce ka ga annabi, to kila ka karanta Shama'il Muhammadiyya na ko na malamai da suka rubuta. In ka karanta ka abin da yake haka yadda sifofinsa haka yake, to ka gan shi. In ko wani abu ka gani daban ka ce ka ga annabi ba yadda siffar shi take ba ta halittar shi, to ba annabi ka gani ba. Dan ba wani abu da ke kama da annabi. Kamar ka ce ka ga shi wani gajere da shi, annabi ba gajere ba ne. Ko ka ce ka gan shi wani dogo zan kalele da shi, ba haka annabi yake ba. Duk wannan ba shi ka gani ba, shaiɗan ne ya zo yake maka abin nan ɗin shi. Dan shi annabi shaiɗan bai kama da shi. Kun gane da kyau. Kuma kullum mutum ya taka tsantsan wajen ya ce ya ga annabi, ko kuma annabi ya ce mai kaza, ko kuma ya ji annabi a mafarki, domin abin yana da haɗari. Na'am.
Akaramakallahu, wannan yake cewa ya ji ana cewa idan aka yi wa mamaci addu'a, shi ma mamacin zai yi maka addu'a a kabari kenan, kuma zai ce Allah kada ya ɗauki ka. Karmakallahu, wannan yake cewa Allah don Allah a taya shi da addu'a, ko kuma a faɗa masa irin addu'ar da zai riƙa yi don ya nisanci manya-manyan zunubai, domin tsoronsa malam an ce idan mutum ya kasance yana yin irin wannan laifuffukan to Allah zai yi ɗigo a zuciyarsa, kuma matuƙar aka ɗiga wannan ɗigon to fa shi da shiriwa sai abin da Allah yi. Saboda haka yake roƙon malam a taya shi da addu'a kuma da 'yan uwa a sa shi cikin addu'a, gaya masa kuma addu'a da zai ci gaba da yi.
To alhamdulillah, ai tunda har da kanshi ya gane yana laifi manya-manya, kaga ya kama hanyar tuba kenan. Saboda haka fatan mu ya tuba taubatar nasuha, da abin da yake tattara ya watsar, ya nemi gafarar Ubangiji. Allah mai karɓar gafara ne, mai kuma karɓar tuban bayi ne. Sai dai hadisin da aka nuna mana wanda ya kashe rai 99 ya cika na 100, to an ba shi abin da aka gaya mai ya tafi ya bar inda yake wurin ɓanna ne, ya koma wani wurin. To shi tayi inda yake zaune wurin da ake manya-manyan zunubai ne, sai ya tashi ya koma wuri na gari. Kullum zama a wuri na tasiri a rayuwar ɗan adam. In ka tashi wuri na alkhairi sai ka zama kai ma na gari. Wurin da ake karatu, wurin da ake ibada, wurin da ake kula da addini, kai ma sai ka damu da shi. In ka zauna inda mutanen da ba ruwansu da addini, in ba sa haka za ka tashi. To muna maka nasiha kila ka tashi daga inda kake ka koma wurin da ake damuwa da addini, ka riƙa zama cikin mutane na ƙwarai, kula da salloli kan lokaci cikin jama'a, askar na safe na maraice, kai ta istighfari kana kukan abin da kai a baya kuma ka bar su. Allah shine mai karɓar tuba, shine mai gafarta ma bayi. Ka tabbata ka kiyaye waɗannan, Allah zai raba ka da waɗannan. Magana cewa kuma in aka yi ma ɗigo na baƙi Shi ke wannan ba haka ba ne. Duk sanda bawa ya yi laifi ya tuba, Allah na gafarta mashi. Allah Ubangiji ya gafarta mana. Sai ta zama ta ƙarshe.
A akramakallahu, wannan yake yawa malam, don Allah muna roƙon 'yan uwa su sanya mu cikin addu'o'insu akan wasu al'amura masu matuƙar muhimmanci. Allah ya ba mu nasara ya saka da alkhairi.
To ‘yan uwa sun ji addu'a dai ɗan uwanka bai sani ba tana karɓa wurin Ubangiji. Kai ma kai mai, shi ma ya maka. Shi yasa ake son kullum musulmi zai addu'a ya yi tashi keɓe kuma ta sauran al'umma gabaki ɗaya. Saboda haka muna addu'a Allah ya biya masu bukatunsu na alkhairi, abubuwa muhimmai da suka sa gaba Allah ya tabbatar masu, abubuwa na alkhairi da muka sa gaba Allah ya tabbatar mana. Yanayi da muke ciki na zafi Allah ya haɗa mu da alkhairin da ke cikinsa, abin da ke cikinsa na shari Allah ya tsare mu. Shugabanninmu Allah ya taimake su, Allah ya masu jagora, Allah ya tsare su daga sharrin masu sharri, Allah ya ba su mashawarta na gari, in an ba su shawara Allah ya ba su ikon aiki da ita. Allah ka yaye mana halin da muke ciki na kunci, Allah ka wadata wannan al'umma, Allah ka yassare mata matasanmu, Allah ka ba su abin yi, Allah ka tarbiyyantar mana da su, Allah ka ɗora su kan hanya ta gari, Allah ka tarbiyyantar mana da su, ka ɗora su kan hanya ta gari. Wannan al'umma ta manzo Allah ka taimake ta, Allah ka taimaki wannan al'umma, addinin mu Allah ka ɗaukaka mana shi, ka ɗaukake mu da ɗaukakarsa. Ya Allah subhanahu wa ta'ala, muna kama ƙafa da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, buƙatun bayi kafi mu sanin su Allah ka biya masu, Allah ka biya mana. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.